Assalamu alaikum ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka na Musulunci Hasken Rayuwa. Idan yanzu kuka fara bibiyan mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin ganin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
In ko manzo Allah bai koyar ba, ya nuna maulidi aikin banza ne, gara kashi da shi, gara kashi da maulidi. Kashi an faɗi da ra'ayi da kafa da aka shiga bayan gida, da abin da zaka faɗa, da kafar ma da aka ɗan shi gingita, da in ka fito abin da zaka faɗa, duk akan kashi. Wallahi tallahi manzo Allah bai ambaci kalmar maulidi ba ma, kalmar ma bai ambata ba. Don haka in kuka samu yan bid'a ku ce gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi, gara kashi da maulidi. Yawa, yawa. Don maulidi, don kashi yana da babi, don kashi yana da babi. Amma wallahi maulidi babu babin a duk littafin fiqhin malikiya ba suke suna binta, babu babin. Littafan hadisai gaba ɗaya ba wanda ya kawo babin maulidi, amma sun kawo babin kashi. Ko ba ga ba ne? Yawa. Eh, sosai mana. Na'am.
Ai malam, wannan tambayan ba wai wannan kai taɓa yi ba. Ai in baka manta ba, shekarun baya. Shi ma ra'asul jarima din.
Ra'asul jarima an masa wannan tambayan.
Aka ce ya faɗi kai, ka san maganar kaifiya.
Kaifiya ce, na sani.
Aka ce ya faɗi kaifiyar da za a yi maulidi. Ka ce har an taɓa sa kuɗi ma.
Kuɗi ma mun saka.
Aka ce duk in wanda ya faɗi kaifiya.
Ga kuɗi ya zo ya ɗauka.
300,000, ba zan manta ba. Aka ya zo ya karɓi 300,000.
To ai kaga rashin kaifiyin ya sa kowa yake tsiyarsa. Wani ya zo da kura, wani ya zo da biri yana zaga gari, wani ya rumfa akan Keke NAPEP yana zara idanu yana haka haka. Ba abu ɗaya tak da ka tambaye shi, kawo min nasi daga wajen manzon Allah da ya ce a yi wannan, kawo min nasi daga wurin Allah, babu. Sai abin ya zama hayaniya, ɗirkaniya, shirme kawai, iskanci, kowa abin da ya ga dama yake. An taɓa yin wata ibada babu kaifiya, ba yadda aka ce a yi ta, kawai kowa abin da ya ga dama yake yi.